A daidai lokacin da ƙasar Amerika take tattala makamai wanda take tunanin cewa makamai ne na zamani wanda za ta yi amfani da su wajen tarwatsa jamhuriyar Musulunci, duk da Iran tana da makamanta wanda suka linka na ƙasar Amerika, wanda kuma take tunanin cewa za ta fitar da su ko kuma za ta fitar da su kuma za su bada mamaki. A daidai lokacin da ƙasar Amerika aka koma karo na biyu, a daidai wannan lokacin kuma aka hango ƙasar Rasha da kuma Koriya ta da North Korea, wato ƙasar Kim Jong Un kenan, suna tattala wa jamhuriyar Musulunci makamai na zamani da jiragen sama da kuma manya-manyan air defense na kariya, wanda a yau yau ɗin nan, ko kuma ce a tun jiya, aka hango manya-manyan jirage suna sintiri daga China wato zuwa jamhuriyar Musulunci da kuma North Korea zuwa jamhuriyar Musulunci. Amma abin da ya fi tayarwa mutane hankali shine musamman yadda aka ga Kim Jong Un ya bada air defense, wato abubuwan kariya, wanda yana tunanin cewa duk makamin da ƙasar America take ji da shi ko kuma take tunanin cewa za ta yi amfani da shi, to ga air defense ɗin da zai kare shi, wato ga abin kariyar da zai kare shi, wanda Kim Jong Un ya ba wa jamhuriyar Musulunci ne kyauta wajen yadda za ta yi ta kare kanta. Kuma yana tunanin cewa duk abin da take buƙata na makami, kowane iri ne, a shirye yake da ya taimaka mata. Wannan fa banda ƙasar China. Ƙasar China tana nan tana nata a sirrance, ƙasar Rasha tana nan tana nata a sirrance, kuma banda ita kanta jamhuriyar Musulunci, wanda su duniya ta tabbatar da cewa tana da makamin da za ta kare kanta ta kuma samu nasara a kansu. Amma duk da haka, ganin yadda aka ƙasar America da kuma munafukan ƙasashe suna ta tuna makamai wanda ra'ayin jamhuriyar Musulunci ne ta rabu da su, suke ta ajiye makaman nan, inda kuma suke fito da manya-manyan makamai na zamani wanda suke cewa da su za su yi amfani karo na biyu. To a daidai wannan lokacin kuma aka hango ƙasar Rasha da Koriya da North Korea suna nan kuma su ma kai da fata suna ƙoƙarin taimaka jamhuriyar Musulunci. Wato za a yi wani irin yaƙi karo na biyu ne wanda muna tunanin cewa idan har ya ɓarke fa, to fa abin da ba a gan shi a wancan yaƙin ba shi za a gan shi a wannan. Za a ga canjin makamai ne, kuma za a ga ɓannar wuta ne, kuma za a ga ta'addanci kala-kala a wannan yaƙin karo na biyu. Ina nufin ta'addanci cewa za a nuna musu ɗanyen kai, tunda su 'yan ta'adda ne, za a nuna musu an fi su ta'addanci, wanda idan ba su yi sa'a ba, da su da makaman nasu da sojojin nasu da kuma ƙasashen da suka yi amfani da su wajen mai da martani da kuma ɗaukan fansa, to fa za a neme su a rasa. A yanzu haka wannan abin shi ya rikita duniya kuma ya dakatar da ƙasar American da irin yunkurin da take, saboda a kullun ƙara turawa suke, ita ma kuma jamhuriyar Musulunci ƙara turawa take. Amma a wannan karan an hango China ƙuru da ƙuru, kuma an hango North Korea, wato Kim Jong Un, ƙuru da ƙuru suna ta jibge makamansu da kuma abubuwan kariya a cikin jamhuriyar Musulunci. Saboda haka ci gaba da addu'a jama'a, Ubangiji Allah ya ɗaukaka Musulunci, ya kaskantar da kafirci, ya haɗa kawunan kan musulman duniya gabaki ɗaya, ya nuna mana munafukan musulmai.